Ayin da makaranta, Allah maɗaukin sarki ya nuna mana irin yadda Bayahude yake bijirewa littafinsa na hannunsa. Shi yasa idan kana so ka koyi ɗabi'ar Yahudu, ko kana so ga mutum mai ɗabi'ar Yahudu, shine mutumin da yake ganin Qur'ani bai zo da wayewa ba. Za ka samu mutum ɗan boko musulmi, sai ka ji in kai masa maganar aya sai ce, "No, keep it aside, now we are on the global world. This is for the past centuries, therefore let's discuss about the global world." Shi yana ganin Qur'anin wani kamar wani bagidajen littafi ne. Musulmi yana ganin inda a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a yanzu da zai zo, wal Allah yana ganin kamar da ba irin wannan format ɗin Qur'anin za zo ba. Kuma shi ki littafi ne wanda yana rayuwa da kowane zamani. Kai, Qur'ani ma yake ƙara nuna wasu abubuwan ma ci gaban da yanzu ake samuwa. Wani abin wallahi azim in an samo shi sai ya ga shi Qur'ani ya magana akan shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai daga baya za a zo ana bincike, a zo a gano ce okay, ashe fa abin kaza ne, ashe fa abin kaza. An gane? Da haka duk wanda yake da tunanin ba zai iya bin Qur'ani ba, to ya sani ya ɗauki ɗabi'ar ta Yahudi, shi ma baya bin littafinsa. Allah sarki ya ƙaryata su wajen cewa suna riƙo da attaura. Shi yasa malamai suke cewa duk mutumin da za ga yana cewa shi musulmi ne, yana riƙo da Qur'ani, amma aikinsa daban, umarnin Qur'anin daban, abubuwan da yake aikata munana daban, hannun da Qur'anin yayi daban, to wannan daidai yake shi ma da ya ƙaryata Qur'ani. Ba sai ka fito da baki ka ce Qur'ani ƙarya ba ne ai. In ka yarda da shi to ka yaki da abin da yake cikin sa. In ka yarda da shi kuma ka bar hanin da yake cikin sa. Shine wannan ka zan ahlul Qur'ani, ma'abocin aiki da Qur'ani. Amma Qur'ani ya ce ka yi, ka ƙi yi. Qur'ani ya ce ka bari, ka ƙi bari. Kuma ka dinga cewa kai kai ne mai Qur'ani, yaudaran kanka kake yi. Akwai wanda zaka samu sun ma haddace Qur'ani amma shirka suke da Qur'ani. Abin da Qur'anin ya hana kuma yi suke yi. Zaka samu abubuwan da Qur'ani umarni ba sa yi, abin da Qur'ani hani ba sa yi. Iya abin da ya musu san daɗi da san zuciyarsu a Qur'ani shi za su riƙa, wanda ya musu daɗi ba kuma ba za su ɗauka ba. Wannan daidai yake da shi ma irin ɗabi'ar Yahudu, abin da yake cikin Attaura daban, abin da yake faɗi da bakinsa daban.